A gonar yaro ke gabatar da ciwon haƙori. A ciwon haƙori ciwo ne wanda yana daga cikin abubuwan da suke kawo ciwon kai, wato ciwo ne wanda yake faruwa sakamakon abubuwa da yawa wanda za mu bayanin su dalla-dalla a cikin wannan bidiyo namu. A farko, abubuwan da ke kawo ciwon kai akwai abubuwa da yawa waɗanda suka haɗa da goshi, gefen ido, ɓarin kai, da kuma a ciki akwai ciwon haƙori. A wannan bidiyo za mu bayani dalla-dalla game da yadda ciwon haƙori ke kawo ciwon kai da kuma yadda za a magance ciwon haƙori cikin sauƙi. Me yasa haƙori yake ciwo? Abin da yasa haƙori ke ciwo yana da yawa, sababban suna da yawa. Ko dai kasance matsala a wajen haƙori, ko kuma nama da ke gefen haƙori wanda ake kira da dadashi, ko kuma wani matsala ne daga wani wuri ya shigo cikin haƙori. Misali, idan ka samu matsala a cikin haƙori a karan kansa, aka samu rami a cikin haƙori wanda ya kai ciki, wanda ya sa wani aka samu abinci ya shiga ciki ya daskare, wannan abin nan sai ya riɓe, sai ya sa haƙorin ya lalace ta ciki, wannan sai ya kawo ciwo. Ko kuma idan aka samu haƙori ta ciki ya karye, to karyewa haƙorin sai sa sai ya haɗe wuri ɗaya ɗaya, sai ya shiga cikin ɗaya, sai jini ya daina zuwa wa ɗayan ɓangaren, wannan sai sa sai wurin sai ya riɓe, sai haƙori ya fara ciwo. Ko kuma matsala a cikin dadashi, haƙorin ya karye sai ya shiga cikin dadashi, so wannan sai sa haƙori ya riƙa ciwo. Alamomi da za a gane ciwon haƙori, akwai ciwon kai, wato ta fuska, ɓangaren da ke haƙorin yake ko ɓangaren da yake ciwo. Sannan idan wurin ya ruɓe ta ciki, zai iya kawo warin baki, wato mutum ya yi magana bakin sai ya riƙa wari. Sannan wannan zai iya sawa ya bayar da zazzaɓi, wato bakin yana wari, ga ciwon haƙori, sannan kuma sai fara sai zazzaɓi ya biyo baya. Sannan sai kumburi na dadashi, wanda idan mutum ya taɓa ta waje sai ya riƙa yin ciwo. A ciki akwai abubuwa da yawa da ke kawo ciwon haƙori. Kaɗan daga ciki akwai riɓewar haƙori. Misali, idan muka duba daga nan za mu ga haƙorin daga ciki ya riɓe. Mutum ne haƙorinsa ya yi rami, da ya rami sai wurin abinci shiga, da abinci shiga sai ya riɓe, da abincin ya lalace a ciki sai ya sa haƙorin shi ma sai ya lalace. Wannan sai sa ruwa na mugunya sai shiga can ciki a maimakon ya fito waje, sai shiga can ciki lalace haƙorin, wannan sai sa haƙorin ya riƙa ciwo. Ƙarshe sai an je an cire wannan haƙori gaba ɗaya daga cikin bakin ɗan adam. Wannan yana daga cikin kaɗan daga cikin abubuwan da ke kawo ciwon haƙori. Abu na gaba shine a samu shigewan haƙori, wato haƙori na wayo da yake fitowa ɗan adam wanda yake na ƙarshe kenan, to sai ya kasance bai fito ba, ya ƙara shigewa can ciki, wannan sai ya kawo ciwon haƙori har sai an je an binciko shi ko kuma an cire shi. Abu na gaba shine karyewan haƙorin, wato idan muka duba na zamu ga wannan haƙori yana da rassa guda uku, wato turmi ne yana da rassa guda uku, amma ɗayan ya karye. To wanda ya karye sai ya shiga can ciki, sai zama yana bayar da ciwo, sai ciwon ya riƙa sawa mai zugi, wato ya riƙa zugi kamar yadda zuciya ke bugawa. Wannan sai kawo ciwon ɓangaren da haƙorin har sai an cire shi. Sannan abu na gaba, riɓewan saman haƙori, ko ya riɓe ko ya rami, wato sai a ce kogon haƙori irin wannan kenan, shi ma yana kawo ciwon haƙori. Sannan yawan tauna abu mai tauri yakan sa haƙorin ya karye shiga ciki, shi ma yana kawo ciwon haƙori. Sannan wani lokaci abubuwan da suke kawowa waɗanda kuma ba su kai waɗannan ba su ne sun haɗa da ciwon fuska, wato idan mutum ramukan da ke cikin fuskansa, kamar yadda muka yi bayani a bidiyo da take bayani akan ciwon fuska wanda ke alaƙa da ciwon kai, wato ramuka idan suka cika da ruwa, to sai ya kasance ɓangaren da ramin na hagun ko na dama ya ruwan ya taru a cikinsa sannan ya doɗe, sai ya kasance ya kawo ciwon haƙori ta ɓangaren, amma asalin ciwon a ciwon fuska ne. Sannan akwai abubuwa waɗanda suke da muhimmanci mu kula da su wanda suke kawo ciwon haƙori, wanda kuma suna da hatsarin gaske. Misali, mutumin da yake ciwon zuciya zai iya kawo masa ciwon haƙori na farar ɗaya, sannan bakin sa ya riƙa wari. So idan mutum yana da hawan jini sannan kuma sai ya samu ciwon haƙori a lokaci ɗaya, to a tabbatar an je wajen likitoci domin a duba zuciyarsa. Sannan idan mutum ya samu hawan jini.
Kuma ya kasance, misali mutum ya samu ciwon haƙori, sannan ya kasance yana shan taba, ya daɗe yana shan taba kamar shekaru 20 ko 30 kuma fiye da haka, sai ya kasance kuma yana tari, sai ya samu ciwon haƙori, shi ma wannan yana da kyau a je wajen likitoci domin a tabbatar baya da kansa ko kuma ciwon jeji na huhu, domin shi ma yana kawo ciwon haƙori a irin wani lokaci. Abu na gaba shine, ta yaya zan gane ciwon haƙori? Ta yadda za a gane ciwon haƙori shine idan mutum ya samu ciwon haƙori ta ɓangaren da haƙorin ya samu matsala, sannan ko kuma mutum ya samu ciwon kunne ta ciki ko ta bakinsa, amma kuma babu ruwa ta kunnensa, sannan ko babu bai yi mura ba ko bai yi wani ciwo ba, sannan kuma haƙorin yana ciwon yana zugi kamar yadda jijiya ko kuma zuciyarsa yake bugawa, sannan sai ya samu ciwon kwiɓi, wannan kuma ciwon ya zo da zugi kamar yadda zuciyarsa yake bugawa, sannan ko kuma mutum ya samu ciwon zazzaɓi, misali mutum ya samu zazzaɓi a jikinsa, sannan kuma baya da malaria ko kuma wani zazzaɓi ko wani rauni a jikinsa da zai kawo masa wani zazzaɓi, sannan kuma yana da ciwon haƙori. To waɗannan za su iya kasancewa mutum ya gane cewa tabbas yana ciwon haƙori. To yanzu ya za a yi maganin wannan ciwo na ciwon haƙori wanda yake da matsanancin takurawa ɗan adam? A ciki akwai rigakafi, wanda suke cewa rigakafi ya fi magani. Rigakafi ya haɗa da rage shan suga, wato abinci mai yawan suga a cikinsa, misali shan lemon kwalba, misali shan chocolate, misali shan duk wani abu alaman madara da wani abu da yake da danko, sannan kuma yana da suga da yawa, mutum ya rage shansa domin ya lalata haƙori. Sannan kuma idan ya shiga tsakanin haƙori baya fita, to in ya taru da yawa zai ruɓe, sai ya lalata haƙorin, sai ciwon haƙori ya biyo baya. Sannan sai yawan wanke haƙori kaɗan, ko kuma mutum safe da yamma, ko da safe ya wanke, sannan kuma da dare kafin ya kwanta ya ƙara wankewa. Wannan yasa haƙorinsa ya fari tis, sannan kuma ya kasance ba datti. Sannan kuma wajen wankewa ya ɗan sa wani abu ya ɗan goge harshensa ko sau ɗaya ko sau biyu a rana shi ma a lokacin da zai wanke haƙwaran nasa. Sannan sai kuskure baki bayan cin abinci. Misali mutum ya ci abinci, ko da ba zai wanke ba da buroshi ko wani abu, to ya wanke ya kuskure bakinsa, ya zuba ruwa ya kuskure ya zubar da shi sau ɗaya ko sau biyu ko kuma bayan duk abinci da ya ci, ko kuma bayan ya ci abinci mai suga da yawa idan mutum ba zai iya daina ci ba. Sannan sai goge tsakanin haƙwara, wato tsakanin haƙwara wani lokacin ba su haɗuwa, to sai mutum ya riƙa ɗan ƙoƙarin rana ɗaya biyu sai ya riƙa gogewa da wani ɗan tsinke a hankali yadda kar ya ji rauni. Wannan yakan ƙara lafiyar haƙori, sannan yana kare ciwon haƙori. Abu na gaba, ya ake maganin ciwon haƙori? Yadda za ku yi maganin ciwon haƙori a cikin gida shine amfani da kanamfari wanda suke kira da cloves. Kanamfari yana da matuƙar amfani domin akwai wani sinadari a cikinsa da ake kira da eugenol. Wannan abu yana da ƙarfi, yana da anesthesia, kamar irin alluran da ake wa mutum idan za a yi masa tiyata. To wannan sinadari da ke cikin kanamfari yakan shiga cikin haƙorin da yake ciwo, sai ya rage ƙarfin ciwon, sannan sai ya ba mutum damar ya ji sauƙi, wanda mai yiwuwa ba lalle ba ne sai ya je asibiti an cire haƙorin. Idan yana haka zai iya samun sauƙi, wanda ba lalle ba ne ciwon ya ƙara dawowa. To ya ake amfani da wannan kanamfari? Za ka nemi ko za ki nemi man kanamfari. Idan ba mai, a nemi gari. Idan aka nema, za a iya a haɗa da, wato sai ka samu ɗan ƙaramin kwano ko ɗan ƙaramin murfi ko ɗan wani abu ƙarami mai ɗan zurfi kaɗan, sai ka zuba man zaitun a ciki, ka zuba man kanamfari. Idan baki samu man zaitun ba, ko ba a samu man zaitun ba, ko baka samu man zaitun ba, sai a zuba man almond, ban san sunansa da Hausa ba, sai a sa, ko kuma man kwakwa, wato da man kanamfari ko garinsa, sai a haɗa da ko dai man zaitun ko man almond ko kuma man kwakwa. A cikin ukun nan ɗaya, ba duka ukun ba, wato a cikin ukun a samu ɗaya a haɗa, amma dole a samu man kanamfari ko kuma garinsa, sai a haɗa ɗaya cikin ukun nan, sai a zuba cokali ɗaya na man kanamfarin a cikin ɗaya daga cikin waɗannan da aka samu. Idan aka zuba, sai a haɗa su a jujjuya su, sai ka samu man, ka samu auduga ƙarama, sai ka tsoma, ko kuma farin kyalle ko kuma kowane irin kyalle ƙarami wanda zai ɗauko wannan abu, sai a tsoma a ciki ya ɗan jima, sai ka ɗauko ko sai ki ɗauko ko sai a ɗauko a ɗora a kan wannan haƙori da yake ciwo ko wurin da yake ciwo zuwa minti 5 ko 10. Wannan mutum idan ya ɗora zuwa minti 5 ko 10, da ikon Allah zai samu sauƙin ciwon. Idan ya samu sauƙi, ya ji kamar ciwon zai dawo, bayan awa 1 ko 3 sai sake maimaitawa haka.
Har sai ya tabbatar ciwon ya tafi. Matsalar da za ta iya faruwa idan mutum ya amfani da shi da yawa, ya kasance wanda suke kira da side effect, ya kasance kamar mutum zai jin zafi ta hancinsa idan ya ga ciki. Na biyu, idan mutum ya sha shi da yawa, zai iya kawo masa gudawa ko canji ko ƙaran ciki ko rugugin ciki. Sannan sai idan mutum shaƙe shi, zai iya kawo masa matsalar numfashi ko jina numfashi da sauri ko numfashi na sarƙewa. Wannan zai iya faruwa. Kar mutum ya damu, matuƙar bai sha da yawa ba, zai warke bayan ɗan wani lokaci. Abu na gaba da za ka iya amfani da shi a gida shine akwai OTC, abin da suke kira da OTC ne, over the counter drugs, wasu magunguna za ka iya amfani da su, wato abin da za ka iya ka saya a chemist ko a wani wuri kafin ka je ga likitan haƙori. Akwai benzocaine ko kuma spray nasa, wato idan ka je za ka ce a baka spray. Spray shine abin da ake fesawa. Idan sun baka shi, za ka ɗaga haƙorin bakinka, sai ka fesa shi wurin haƙori, yana da sanyi, sai haƙorin sai ka ji ciwon yayi dindiris, sai ƙasa. So wannan zai baka sauƙi na wani lokaci, ko kuma amfani da aspirin da sauransu. Sannan sai amfani da ƙanƙara da towel, wato misali mutum ya sami ƙanƙara, sai ya ɗora wani kyalle a kai. Idan ya ɗan yi sanyi, sai ɗan ɗora a kai, to zai ɗan samu sauƙi, zai kashe haƙorin. Sai asali ƙanƙara, idan mutum ya sha ƙanƙara ta kashe masa haƙori. To wannan ƙanƙara da abin da ka ɗora a kai, kyallen mai sanyi, zai kashe ciwon zuwa wani lokaci. Sannan sai kuskure baki da ruwan gishiri mai ɗumi, wato ka samu ruwa mai ɗumi, ba mai tsananin zafi ba, mai ɗumi, sai ka zuba gishiri a ciki ka juya, ba gishiri da yawa ba. Sannan sai ka ɗan riƙa tsomawa, ka riƙa kuskure bakinka kana zubarwa, ba sha za a yi ba. Sannan sai peppermint, ban san sunansa da Hausa ba. Idan ka same shi, wato ganyen shayinsa, sai ka sa a cikin ruwan zafi, sai ka ɗauko shi bayan ya ɗan huce, sai ka ɗora a wurin, yana shiga ciki, shi ma yana kashe ciwon haƙori. Sannan sai amfani da tafarnuwa da kuma kanamfari. Wannan ana amfani da tafarnuwa da kanamfari, wato za ka amfani da guda biyun, ko dai ka samu kanamfari garinsa da garin tafarnuwa, ka haɗa su idan ka murza su, sai ka sa man zaitun a ciki ka niƙa su, ko ka sa ruwa ko wani abu ka haɗe su wuri ɗaya, ko ka sa tafarnuwa da man kanamfari, ko ka sa kanamfari garinsa da kuma man tafarnuwa, ka haɗe su wuri ɗaya, ka juya ka juya, sai ka ɗorawa a wurin, ko kuma ka sa ruwa ya sa ya zama kamar da shi, ka kuskure bakinka da su, duk wanda aka yi a ciki. Sai abu na gaba shine ganyen gwaiba. Ganyen gwaiba ana amfani da shi, sai a niƙa shi. Idan aka niƙa shi, a zuba a cikin ruwa. Da an sa a cikin ruwa ya ɗan yi kaɗan, sa ya ɗan yi zafi, sai ka da kuskure bakinka yadda ba zai ƙona bakinka ba, kana kuskurewa kana zubarwa. Sai ganyen alkama, shi ma ana amfani da shi, wato shi ma yadda za ka yi da ganyen gwaiba haka za ka yi da shi, ka niƙa shi ka sa a ruwa, kada kuskure bakinka. Wannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyi da ake amfani da su wajen maganin ciwon haƙori. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Domin neman ƙarin bayani, a bibiye mu a Hausa Chemist TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.